Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu wannan karatu mai albarka na Sharu Jawamil Akhbar, wanda shine darasi na 106 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun gabatar da hadisi na 66. A yau insha Allah za mu shiga alhadisu sabi wa situn, hadisi na 67, an Ayuba bin Musa bin Amr bin Sa'id bin al-As an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma nahala walidun waladahu min nahalin abdala min adabin hasani. Rawahu Tirmidhi. Wani hadisi daga Ayuba bin Musa bin Amri bin Sa'id, ma'ana Sa'id al-As, an Sa'id bin Sa'id al-As an abihi an jaddi, daga babansa da kuma daga kakansa, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahala walidun waladahu, mahaifi ba zai ba wa ɗansa wata kyauta ba abdala min adabin hasan, fiye da abin da ya fi falala ka bashi kyakkyawar ɗabi'a ko ladabi wanda yake mai kyau. Kyautar da mahaifi zai ba wa ɗansa wacce ta fi falala daga cikin wannan kyaututtukan da zai bashi, bai kai ya bashi ladabi mai kyau ba, ya ɗora shi akan tarbiyya da ɗabi'u masu kyau da ilimi da sauransu. Duk abin da za ka ba wa ɗa bai kai ka bashi wannan ba. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith annabina alayhi salatu wassalam annahu qala ma nahala walidun waladahu min nahalin afdala min adabin hasan wa nahalu al'atiyya. Yukhbiru alayhi salatu wassalam anna abdala atiyatan wa abdala hibatin yahabuha alwalidu liwaladihi hiya abdalu min hibati zahabi wa min hibati al-fidda wa min hibati al-qusuri waz-zuru'i wal-qusuri wal-basatin wa ghayr zalik. Sannan wannan malami mawallafa wannan littafi, Allah masa rahama, ya kawo wannan hadisi daga annabinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa mahaifi ba zai ba wa ɗansa wata kyauta mafi falala ba, ko kuma ba zai ba wa ɗansa kyauta wacce take mafi falalar wannan kyauta shine bai kai ya bashi kyautar ladabi mai kyau ba. Wannan hali shine alatiya, kyauta da za a bar. Annabi alaihi salatu wassalam yana ba mu labarin cewa hakika mafi falalar kyauta da kuma mafi falalar abu da za a ba wa yaro ko mahaifi zai ba wa ɗansa shine wannan ladabi mai kyau. Kuma ya fi dukkan wata falala, ya fi dukkan wata kyauta mai falala da za a ci kamar ya ba shi gol ko dinari ko kuɗi ko menene ko gidaje, usur, benaye da gidaje da za a bar masa a ba shi kyauta, Wa zuru da shuka, wal qusur da sauransu duk, wal basatin da gonaki, wa gairi zalik da wasu waɗannan. To duk abin da zaka ba wa ɗa na wannan kuɗi da gidaje da gonaki da menene, bai kai ka bashi kyakkyawan ladabi ba. Ma na hala walidun waladahu min nahalin abdala min adabin hasan. Fa iza amila ala tarbiyati binihi wa ta'dibihi wa ta'limihi al akhlaq al fadila wal adab al kamila wa nasha'ahu alaiha, fa hadhihi abdalu min atiyati yu'tiha al walidu liwaladihi wa abdal hibatin yahibuha liwaladihi. Yace to idan mutum yayi aiki wajen ba da tarbiyya ga ɗansa da kuma ladabtar da shi, ya bashi ladabi wanda yake mai kyau, da koyar da shi ɗabi'u wanda suke na falala da ladabi wanda suke mana adaf wanda suke cikakku, ladabubbuka kenan wanda suke cikakku, kuma ya taso da wannan yaron, ya sa ya taso akan waɗannan abubuwa, to aka ce wannan shi ya fi falala, shi ne mafi falalar kyauta da mahaifi zai ba wa ɗansa, kuma ita ce mafi falalar wani abu da mahaifi zai ba wa ɗansa idan ya ma'ana ya ɗora shi tun daga tasowarsa, ya ɗora shi akan tarbiyya da ladabi da kuma sanar da shi ɗabi'u wanda suke na falala da ɗabi'u da suke cikakku, ya ɗora shi ya taso akan wannan, to wannan shine fa mafi falalar kyauta, mafi girman kyauta da mahaifi zai ba wa ɗansa fiye da dukkan wasu kyaututtuka da suke na duniya, wanda wannan a duniya ake samun su, kuma ko shi ko ba a bashi ba zai samu idan Allah ya kaddara zai samu, da kansa zai nema ya samu wannan, amma wancan kuma ba zai iya ba wa kansa. To kaga shine mafi abin da ake nuna wancan ya fi wannan falala. Wannan abin duniya ne, gida ne ko kuɗi ne ko menene, in ya tashi ya girma ya nema sai Allah ya bashi. Amma tarbiyya idan ya rasa ta da ɗabi'u masu kyau, to idan ya rasa wannan kuma in ya girma ba zai taɓa samun wannan ba, ya riga ya rasa, ba a samu, sai dai idan mutum an ɗora shi akan wannan tarbiyya ɗin. To idan aka ɗora shi akan tarbiyya shine mafi kyautar da za a ba yaro. Duk abin da za a kashe, duk abin da za a ɓatar, in dai dan yaro ya karatu ne ko a ɗora shi akan tarbiyya, wannan ba asara aka yi ba, domin za a ji daɗin amfanin nan gaba, amfanin wannan abu za a same shi, za a zauna lafiya. Idan ka ba yaro tarbiyya tun yana ƙarami, in ya girma kuma ka riga ka huta dam. Wa hadha fihi al-hassu ala al-inayati bil auladi wa tarbiyati. Yace a cikin wannan akwai kwadaitarwa wajen lura da yara da kuma tarbiyantar da su. Wa anal wajiba fi hadha al-maqam al-inayat bihim bi ta'limihi al-adaf al-fadila wal akhlaq al-kamila. Yace sannan kuma a nan abin da yake wajibi a wannan ɓangare, lura da waɗannan yaran ta hanyar koyar da su ladabai wanda suke na falala, wal akhlaqul kamila, da kuma ɗabi'u wanda suke cikakku, wa ta'dibihim bi adabil islam, da kuma ladabtar da su, ba su ladabi da ladabai wanda suke na musulunci. Komai da kake gani akwai ladabi na musulunci, ladabin shiga gida, ladabin shiga ban ɗaki, fita daga gida, kwanciya, sa kaya, duk waɗannan abubuwa a koya yaro adabil islam, ladaban musulunci. Wala takunu muhimmatul walidu faqat bina'ul jism bit ta'ami wal giza'i wa tawfiril libas wal maskan wa ma ila zalika, la tanhasiru muhimmatul walidu fi zalik. Yace kada ya kasance muhimmancin mahaifi ko abin da mahaifi ya bawa muhimmanci kawai shine ya gina jikin yaro ta hanyar bashi abinci da dukkan wani abu da yake buƙata na ci, da kuma samun masa kayayyaki, kayan sawa kenan, a cika wannan kayayyaki, a bashi kaya, duk kayan da yake so a bashi ya sa, da masauki, a gina masa gida mai kyau, wa ma ila zalik, da makamancin wannan dai. To kada ya taƙaita wannan muhimmancin nasa akan wannan kawai, wajen ciyar da yaro da ba su ɗinka masa kaya da bashi mazauni da bashi menene. To kada mahaifi ya zamto ya ba wannan muhimmanci kawai. Bal ahammu adiyatin wa afdal hibatin Ya mana ya habuha alwalidu liwaladi al'adabul hasan. Sai ce bari ma dai abin da yake mafi mahimmancin kyauta, mafi mahimmanci, mafi falalar kyauta da mahaifi zai ba wa ɗansa shine ladabi mai kyau. Wal adabul hasan allazi yudihi alwalidu liwaladihi wa ya'malu ala tarbiyati waladihi alaihi huwa min dariqataini ko min dariqaini labudda minhuma. Yace to wannan ladabi mai kyau da kuma ladabi wanda yake mai kyau da mahaifi yake ba wa ɗansa zai yi aiki ne wajen ba wannan ɗan nasa tarbiyya ta hanyoyi guda biyu. To shine yadda mahaifi ya kamata iyaye su waɗannan hanyoyi guda biyu wajen ɗora 'ya'yansu kan tarbiyya. Al'awwal alƙudwatu, na farko kenan, abun koyi. Abin da ake nufi da abun koyi shine an yakuna alwalidu fi nafsihi muta'addiban bi adabil islam mutakhalliqan bi akhlaqi shari'ati. Saboda haka na farko shine abin koyi ya zamto shi mahaifin kansa ko ita mahaifiyar kanta a karan kanta ta ladabtu da ladabai na musulunci, sannan kuma ta ɗabi'antu da ɗabi'u na shari'a. Faƙi da shai ila yudi, wanda ba shi da abu ba zai taɓa ba da shi ba. To idan kana so ka ba da abu, kai ma sai ka siffantu da wannan abu, sai ya zamto a ɗabi'unka da mu'amalarka duk sun ɗabi'antu da abin da kake so ka ɗora ɗanka a kai. Kada ya zamto kana yawan ƙarya ko zaki, kuma ka ce za ka hana ɗanka yin ƙarya alhalin kai kuma kana yi. To kaga zai gani cewa kana yi kana hana shi, kaga ba zai taɓa yi ba. Sannan kuma kana zagi kana ƙoƙarin hana ɗanka, shi ma ba zai daina ba. To duk abin da kake so, abu na farko da iyaye kamata su fahimta shine ya zamto sun zamto abun koyi daga wajen 'ya'yansu. A karan kansu su iyayen su gyara ɗabi'unsu, ya zamto suna ɗabi'antuwa da ɗabi'u masu kyau wanda ko ba a cewa 'ya'yan ku aikata ba, idan suka gani ma yau da kullum yau da kullum abin da suke gani, wannan shi kansa tarbiyya ce. Yaro ya ga abin da mahaifinsa yake aikatawa ko mahaifiyarsa take aikatawa, kullum kos yake ɗauka, yake fahimta yake, wasu abubuwan ma a haka zai ɗauke su, za su tasirantu a kansa ba tare da an ce ma wane je ka aikata ko wance je ka aikata. Wannan shine mataki na farko da iyaye ya kamata su lura da shi, domin idan aka rasa wannan to sai ga tarbiyya kuma ta zama abin da ta zama. Tarbiyya tana farawa ne kamar yadda aka ce charity begins at home ko, to wannan kenan akwai wannan magana. Tarbiyya tana farawa tun daga gida ne. Shi mahaifi da mahaifiya ɗin ya zama to sun gyara wannan ɗabi'un nasu. An yakuna alwalidu fi nafsihi muta'addiban bi adabil islami mutakhalliqan bi akhlaqi shari'ati. Ya zamto mahaifi da mahaifiya a karan kansu sun ɗabi'antu da ɗabi'u masu na musulunci da kuma ɗabi'u wanda suke na shari'a. To shine na farko. Na biyu, ya'ani ashai, kafin mu zo na biyu sai yake cewa ya'ani ashai allazi yara alaihi walidu ya ta'assaru bihi wa yaquluna alwaladu sirru abi li'annahu adatun yanzuru ila amali walidihi wa yahakihi wal amru al-awwal bil qudwa. Yace abinda ake nufi shine abinda wannan yaron zai ga mahaifinsa akai zai yi tasiri a kansa. Kuma aka ce malamai suka ce shi mahaifi sirrin, ma'ana shi yaro sirrin mahaifinsa ne. Dukkan abinda mahaifi yake shi yake kwaikwayo, ko dai mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Domin wasu al'adu ne da yake duba na ayyuka da yake kallo daga wajen wannan mahaifin nasa, kuma wai hakihi yake kwaikwayonsa. Fal amrul awwal bil qudwa, al'amari na farko shine da kwaikwayo ake koyansa. Wal amru sani bit tawjihi al mustamir wat ta'dibi war ri'ayati, mislu ma jaa fil hadith ya gulam sammillaha wa kul mimma yalik Wa kul bi yaminik yu'addibu wa yurabbi wa yuwajjihu wa ya'lamu hatta yansha al-ibna an-nash'ata al-fadila wal fadla al-karima wal adab al-karima bil qudwati wa bit tawjih wal bayan. To bayan ka sifantu da ɗabi'u masu kyau, ka gyara ɗabi'unka, ka kiyaye abubuwa munana a gaban 'ya'yanka, to al'amari na biyu shine fuskantarwa, wacce za ta ci gaba da koyaushe ana fuskantarwa, ba a rana ɗaya kawai ba, a'a, lokaci bayan lokaci. Kowanne lokaci idan yaro ya wani abu a nuna masa, a fuskantar da shi, sannan kuma a dinga nuna masa kaza abin da ya dace kenan, kaza abin da ya dace kenan. At-tawjihul mustamir, fuskantarwa wacce za ta ci gaba yau da kullum, wa ta'dibi war ri'aya, da kuma ladabtarwa da lura da wannan 'ya'yan. Idan yaro ya wani abu a ladabtar da shi, a nuna masa kuskurensa, idan ya kama a masa ladabi, a mai ladabi. Shine kamar misalin abin da ya zo a cikin hadisi Ibn Abbas, manzo Allah yake cewa ya kai yaro, ka ambaci Allah, ka ci abin da yake gabanka, sannan kuma ka ci da hannunka. Kaga yana yaro a lokacin yake fuskantar da shi, yake koya masa, ya kai yaro, in zaka ci abinci ce ne bismillah, sannan ka ci da damanka, ka ci abin da yake gabanka. Kaga wannan duk fuskantarwa ce ta yau da kullum. In yaro ya zo cin abinci a ce to ai je ka wanke hannunka. In ya wanke, sa hannun dama ka ce bismillah, ka ci gabanka. Ba a cin tsakiya, ba a cin gefe, ba a cin ko ina, a gaba ake ci. To kaga wannan gobe in ya zo ka sake nuna masa, jibi in ya zo ka sake, wataran ya riga ya gama da wannan, ka gama da wannan ɓangare. Sai kuma wani ɓangaren in zai shiga ban ɗaki a ce to wane, kafin ka shiga ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal kaba'is, ka shiga da kafa hagu, sai ya shiga. To waɗannan abubuwa shine al'amari na biyu, fuskantarwa wacce za a ci gaba da yin ta yau da kullum, da ladabtar da yaro da lura da shi, wanda dalilin wannan ɗin sai ka ga ya ba wa yaro, ya ba shi ladabi da tarbiyya, ya fuskantar da shi kuma zuwa ga abin da yake mai kyau, har ya zamto yansha al-ibna an nash'at al-fadila, ya sa yaro ya taso tasowa wacce take mai falala da kuma ladabai na karamci da kuma bil qudwati wa bit tawjih wal bayan. Dalilin da yasa ya ɗauko ya taso akan wannan saboda koyin da yake yi da kuma fuskantawa da bayani da ake masa. Yana gani a wajen iyayensa, sannan kuma ana ƙara nuna masa, ana ƙara fuskantar da shi, ana ƙara masa bayani. To sai ga yau da kullum insha Allah ya ɗauki wannan ɗabi'un sun yi tasiri a kansa. Yaqulu rahimahullah, fal adabul hasana khairul lil auladi halan wa ma'alan min ida'ihim az-zahab wal fidda wa anwa'ul mata' ad-dunawi, li'annahum bil adabil hasanati wal akhlaqil jamilati yartafi'una biha, yasta'iduna biha, yu'amana yu'adduna alaihim min huquqillah, ma yu'adduna alaihim min huquqillahi wa huquqil ibadi, wa biha yatajannabuna anwa'il madar, wa biha yatimmu birruhum liwalidayhi. Sannan yake cewa ladabai wanda suke masu kyau su ne mafi alkhairi ga 'ya'ya a halin da suka kasance a wannan lokaci da suke buƙatar a ba su wata kyauta fiye da kyautar da za a ba su na gold da dinari da sauransu, wa anwa'il mata, da dukkanin nau'o'in jin daɗi na duniya, anwa'il mata'id dunawi. Saboda me? Wannan cewa su 'ya'yan ɗabi'u wanda suke masu kyau da ɗabi'u wanda suke kyawawa za su ɗaga darajarsu su kai su zuwa a samu yara wanda suke masu tarbiyya, kuma za su kai su zuwa ga sauke abin da yake kansu na haƙoƙin Allah. Dalilin ba su wannan tarbiyya da fuskantar da su ɗin, sai ya nuna musu abin da za su sauke haƙƙin Allah da yake kansu da kuma haƙoƙin bayi ma da suke rayuwa da su. Sannan kuma wannan fuskantarwar da koyi ɗin da suke zai sa su nisanci nau'o'in duk abin da yake na cutarwa ne, abin da zai cutar da rayuwarsu da tarbiyyarsu da addininsu. Saboda ana fuskantar da yaro sai ga duk ba a samu waɗannan abubuwa ba.
Dukkan wanda zaka samu suna wani abubuwa marasa kyau, yawanci rashin fuskantarwa ne, rashin tarbiyya da rashin tarbiyya da ba a ba su ba, sai ya ga mutum ya tsinci kansa cikin yan fashi ko masu kama mutane masu kaza. To duk wannan rashin fuskantarwa ne na wasu daga cikin iyaye. To sai ga mutum ya taso kan wannan ɗabi'u. Amma idan aka ya ba yaro tarbiyya da fuskantar da shi zuwa ɗabi'u na karamci da ɗabi'un da suke masu kyau, to wannan zai ba shi dama ya nisanci dukkan nau'o'in abin da yake masu cutarwa. Sannan kuma zai taimaka masa wajen cika biyayya ga wannan iyayen nasa guda biyu, saboda an ba shi tarbiyya, an fuskantar da shi fuskantarwa mai kyau, sannan yana gani wajen iyayen nasa, to shi ma sai ya koyi ya kyautata wannan iyayen nasa guda biyu insha Allah. Amma ihmalul auladi fadararuhu kabirun wa khatarun azimun. Yace amma wulakantar da yara wannan cuta ce babba, abu ne mai cutarwa wanda yake babba, wa khatarun azimun kuma hatsari ne wanda yake mai girma a cikin al'umma. A ce an banzatar da yara, an wulakantar da su, ba a kula da su, ba a ba su tarbiyya, sai abin da suka ga dama, to wannan al'amari ne fa wanda yake ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Summa daraba ala zalika misalan jamilan. Qala sai ya ce ra'aitu law kana laka bustan fatamannaitahu hatta ma'ana hasta isatammat ashjaruhu wa aina'at thimaru wa tazkhurfat zuru'uhu wa tazkuru zuru'uhu ma'ana zuru'uhu wa azharuhu thumma ahmalatuhu wa lam tahfazuhu wa lam taski wa lam tunqi min al'afat wa ta'udduhu lin-numuwi fi kulli al-awqati alaysa hadha min a'zami al-jahli wal hamq fa yakunu tahmalu auladika allazina hum falizatu kabadika wa samaratu fuadik wa nasfatu ruhuka wal qa'imuna maqamika hayyan wa mayitan allazina bi sa'adatihim tatimmu sa'adatuk wa bi falahihim wa najahuhum wa falahihim wa najahihim tudraka ko tadruka khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Malam ya buga misali wanda yake misali mai kyau, ya ce to shin yanzu kai mahaifi ko mahaifiya, ya kake gani da a ce kana da wata gona kai mahaifi, kuma kana fata fatamannaitahu, kana fatan wannan gona istatammat ashjaru, bishiyun da suke ciki ka shuka ka shuka ka shuka bishiya kaza da bishiya kaza da bishiya kaza, wa aina athimaru, wannan bishiyun da kake ka shuka kana fata su nuna su samar da amfani wanda yake mai kyau, wa tazkurfat zar'uhu, sannan kuma shukokin wannan gonar da ka shuka kana so su yi ado, wa azharuhu, da dukkan komai na cikin fulawoyi da sauransu, summa ahmalatuhu lam tahfazuhu. To lokacin da ka shuka wannan bishiyu da shukoki da sauransu, kuma kana fatan ka samu amfani mai kyau, su nuna su ba da abu mai kyau, to amma da ka shuka sai ka wulakantar da gonar, kai banza da ita, baka kiyaye ta, baka lura da ita, walam tasqi walam tunqi min al-afat, baka shayar da gonar, baka nome ta, ka cire dukkan wani cututtuka da abubuwa da zai lalata wannan gona. Wa ta'udduhu lin-namuwi fi kulli al-awqati, kuma kana lissafa wannan gona za ta haɓaka a kowane lokaci, kana fata ta haɓaka, ta yi girma, ta samar da abin da ake so. Alaysa haza min azamil jahli wal hamq? Malaki ta shin wannan ba shine mafi girman jahilci ba da wauta? Abinda ka wulakantar da shi kuma ka ce zai yi kyau, abinda ka wulakantar da shi baka lura da shi, kai tunanin kuma zai kai ga abin da ake so ya cimma. Fa kaifa tahmalu auladik allazina hum falizatu kabadik? Yace to ta yaya za a ce ka wulakantar da 'ya'yanka waɗanda wannan su yaran jininka ne, sannan kuma shine samaratu fu'adik, ma'ana result ɗin zuciyarka, abinda zuciyarka za ta kalla nan gaba ta yi farin ciki ta ji daɗi dalilinsu, sannan kuma ranka zai ji daɗi Kuma su ne za su tsaya a matsayinka kana raye ko kana mace. A wasu wajaje dole wasu lokutan su ne za su ce wane a matsayin ɗan wane shine a matsayin mahaifi, zai iya tura shi ya je waje kaza ya wakilce shi, ko kuma a'a saboda wata larura kaza kana rayan ko kana mace, wannan ɗan naka shine zai zamto a matsayinka, wanda dalilin wannan sa'ada ɗin, zaman lafiyar yara, jin daɗin yaran da zaman lafiyarsu, kai ma jin daɗinka yake cika. Sannan kuma da nagartarsu da samun tsiransu da kuɓutarsu, kai ma kake riskar alkhairi mai yawa. Wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ba wanda suke azantuwa suke hankalta sai mu abota hankali. Nas'alullah alkarima rabbal arshil azim an yusliha lana jami'an an-niyyata wa zurriya. Allahumma hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin. Rabbana ij'alna jami'an minal muqimina as-salata wa min zurriyyatina. Allahumma aslih lana jami'an dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'adina, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila nafsina tarfata aynin. Allahumma inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina, wamkurna wa la tamkur alaina, wahdina wa yassir al-huda lana, wansurna ala man baga alaina. Allahumma ij'al lana zakirina laka shakirina ilayka, wahina munibina laka mukhbitina laka mudi'in. Allahumma taqabbal tawbatana waghsil hubutana. Allahumma taqabbal tawbatana waghsil hubutana wa thabbit hujjatana wahdi qulubana wa saddid alsinatana wa aslil sakimata sudurina. Allahumma taqabbal. Allahumma inna nas'aluka athabata fil amri wal azima ala rushdi, wa nas'aluka mujibati rahmatika wa azaimu maghfiratik, wa nas'aluka shukra ni'mataka wa husna ibadatik, wa nas'aluka quluban saliman wa lisanan sadiqan, wa nas'aluka min khairi ma na'lamu wa na'uzu bika min sharri ma ta'lam, wa nastaghfiruka mimma ta'lamu innaka anta allamul ghuyub. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajil ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min sharri ma sta'adha minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa an taj'ala kulla qada'in qadiyatu ma'ana qaditahu lana khairan. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda was-sadad. Allahumma zayyina bi zinati al-iman waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wal amalu allazi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma aslih zati bainana wa allaf baina qulubina wahdi subul salam wahdina subul salam wa akhrijna min az-zulumati ila nur. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka fadlaka wa rahmataka wa mannika wa in'amika ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma qasim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa bain ma'siyatik, wa min da'atika ma yuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tahunu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
Allahumma matti'ina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu alwarisa minna, waj'al sa'arana ala man zalamana, wansuna ala man adana. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wannan shine addu'ar da malam yayi a cikin ƙarshen wannan hadisi, wanda a cikin wannan hadisi yayi addu'a, yayi addu'o'i ƙarshen sharhin domin Allah maɗaukin sarki ya shirya dukkanin zuriya baki ɗaya da kuma abubuwan da aka faɗa Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Sannan a cikin saƙon da yake cikin wannan hadisi ya nuna cewa dukkan wata kyauta da za a ba wa yaro, duk gatan da za a yi wa yaro a duniya, gata mafi mahimmanci mafi tsada shine a bashi tarbiyya, a bashi ɗabi'u masu kyau, a ɗora shi akan al'adu wanda suke masu kyau, wanda wannan al'adun da ɗabi'un da za a ɗora yaro a kansu, su kansu iyayen jin daɗinsu ne, kuma za su ga amfanin hakan lokacin da za su suke buƙatar hakan. Domin lokacin da aka ba yaro tarbiyya da addini, aka ba shi karatun addini, wanda wannan karatun da tarbiyyar a haɗe, a samu karatu da tarbiyya, dole ba a raba waɗannan abubuwa guda biyu. Bayan karatu to a samu tarbiyya. Idan aka rasa ɗaya sai ga abin ya lalace. Idan akwai ilimi babu tarbiyya, to wannan al'amarin ba za a ga kyan al'amarin ba. Idan aka samu tarbiyya babu ilimi, to nan ma ba za a samu yadda ake buƙata ba. Dole a haɗa ilimi da tarbiyya, abin da ake bawa yara kenan, musamman a da kenan. Amma yanzu sai ga ilimin kawai ake baiwa babu tarbiyya, ta yi ƙaranci. Wajen karatun ma yaro za ga ya zo ba shiga mai kyau, kuma karatun Ƙur'ani zai yi misali ko hadisi, ya yi shigar da ya ga dama. Amma a karatu wanda yake a da dole akwai tarbiyya, shigar da za ka yi ma, zaman da za ka yi. Dole mu dawo da waɗannan abubuwa, a karantar da mutane littafan da suke nuna tarbiyya, irin su Ta'alim Muta'allim. Dole a karanta a fahimci saƙon da yake ciki. Saƙuna ne masu kyau wanda ya kawo abubuwa wanda yake wajen karatun, zaman karatu ga yanda za ka yi, malamin tarbi, ladabin da za ka zauna tare da malami, ladabin littafin da za ka riƙe, ladabin abokai da za ka yi da su wajen karatu, ladabin menene magana wajen karatu. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne masu kyau da suke sawa ilimi ya albarka. Sai a samu albarkar ilimi, ba yawan ilimi ba, albarkarsa. Akwai Hilyatu Ɗalibul Ilm, shi ma littafi ne mai kyau wanda ya magana akan adan ɗalibin ilimi, wanda hanyoyin da zai bi ya koyi ilimi. To dole a ba da wannan tarbiyya wata za ta taimaka. Idan aka ba da wannan ilimi da tarbiyya, shi zai taimaka ga su iyayen kansu, su zo ‘ya'yan su taimaka wa iyayensu, su bi iyayensu, su musu biyayya, su faranta musu rai. Ba ɗan da za ka haifa ba ya baƙanta maka, ya zamto ya ɗora ma cuta. Dalilin baƙin cikinsa ka kamu da wata cuta wace kai tsaye ko kuma lokaci ɗaya, dalilin baƙin cikin wannan yaron ko yarinya ka kamu da wannan cuta, saboda me? Sakaci da aka yi a farko, ba a bashi tarbiyya. Akwai jarabawa da ake samu, kamar yadda ake yawan faɗa, wasu iyayen sun iya bakin ƙoƙarin su, sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya, duk abin da ake buƙata, to kuma wannan yaron ya fanɗare, ba yanda za a yi. An yi, an yi, Allah ya gani, kuma wannan iyayen sun yi bakin ƙoƙarinsu, amma wannan jarabawa ta akan wannan yaron jarabawa su take, sai ya zamto ba na Garba. To sai su yi haƙuri, su yi ta addu'a, su sa wannan ya zamto kafara a gare su, kuma ya zamto mai dalilin shiga aljannarsu. Amma idan mutum ba wai ƙoƙari ba, bai yi ƙoƙari ba, bai iya bakin ƙoƙarinsa ba, ya bar yaro ya lalace, to yana da amsar da zai ba Allah maɗaukin sarki. A yi ƙoƙari, a yi bakin ƙoƙari wajen ɗora yara tarbiyya da ba su tarbiyya, a ba su ilimi, a ba su tarbiyya. To ba wata kyauta da za ka ba yaro fiye da wannan. Duk abin da za ka tara masa mai ƙarewa ne, ba zai taɓa wani tasiri ba. Arziki kowa da nasa, kowa sai da ya rubuta arzikinsa, aka rubuta masa a cikin mahaifiyarsa kafin ya zo duniya. Sannan kuma ba zai taɓa barin wannan duniya ba sai ya gama cinye arzikinsa. Bayan an faɗa a cikin hadisi cewa Abinda aka rubuta bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqin aw sa'id, wannan kenan. Kowanne a cikin mahaifiya bayan turo masa mala'ika zai rubuta arzikinsa da ajalinsa, adadin shekarun da zai a duniya. Sannan kuma ya zamto dan wuta ne ko dan aljanna ne. Duk an yi wannan an gama. An gama wannan. To kaga abin da ya zamto na rayuwa da yake zuwa kawai dama an riga an rubuta shi. Zuwa yake a tsare yake. Daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. To wannan tarbiyya ita za ta ba shi damar wajen tafiyar da rayuwarsa da mutane cikin zaman lafiya, ya girmama mutane, mutunta mutane wanda suke mu'amala da sauran al'umma gaba ɗaya. Sa'annin iyayensa, abokansa, yayyansa, duk ya sanya zai yi mu'amala da su. Sannan mu'amalar da zai yi da iyayensa nan ma ya sani a matsayinsu na iyayensu ya kamata ya mu'amalance su, ya zauna da su, ya mutunta su, ya girmama su, ya ga girmansu, saboda an bashi wannan tarbiyya da kuma ilimi. Ya yi ilimin da yake ganin cewa ko kuma ya yi ilimin da zai fahimci girman wannan iyaye ɗin a musulunci. Ya karanta, zai san muhimmancinsu da girmansu, ba zai taɓa wulaƙantar da su ba, saboda ya san narko da kuma azaba da za ta samu wanda yake ya wulaƙantar da iyayensa. To kaga shine ƙoƙarin da iyaye za su shine su ba wa 'ya'yansu wannan tarbiyya da ilimi domin amfanin kansu da kuma amfanin al'umma gaba ɗaya. Domin idan yaron ya zama nagari, su iyayen nasa za su ji daɗi, za su yi alfahari a ce ɗansu ne wane kaza yake kaza, an tsince shi wajen alkhairi, wajen tarbiyya. Saɓanin haka kuma kaga ba za su ji daɗi ba a ce wannan a danganta shi da su, a ce ɗansu ne kuma ga abin da yake, ba wanda ya kai iyaye ɓacin rai da damuwa akan wannan. To kaga idan suka yi ƙoƙari suka nemi taimakon Allah, suna addu'a, to sai ga Allah ya taimake su, an samar da 'ya'ya wanda suke nagari a cikin al'umma, kuma al'umma ta yi alfahari da su kuma ta amfani da su. Wanda shine mafi abin da ya kamata iyaye su amfani da shi. Sannan su iyaye kansu bayan mutuwarsu, duk da haka amfanin 'ya'yan ba zai yanke ba, zai ci gaba da bin su cikin kabarinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi cewa abubuwa idan ɗan adam ya mutu gaba ɗaya komai nasa yana tsayawa sai abubuwa guda uku, daga ciki waladin salihin ya da ula, ɗa na gari da yake masa addu'a. Mahaifi yana kwance a kabari, mahaifiya tana kwance a kabari, ɗansa yana masa addu'a, to za ta bi shi cikin wannan kabarin nasu ta yi masa tasiri, ta bi shi ya samu alkhairi da albarka wannan addu'a. Lokacin da ɗansa zai ce Allah ka ci kan babana ko babata ko mahaifina ko waye, Allah kai masa rahama, Allah kai masa kaza, to yana kwance addu'a tana bin sa kabarinsa. Wannan alkhairi saboda mai ka bar ɗa nagari mai tarbiyya da ilimi da ka bashi, to sai ya bi wannan tasirin nasa har cikin kabarinka. To muna fata Allah madaukakin sarki Allah ka shirye da mu baki ɗaya, Allah ka shirye da ƴaƴanmu gaba ɗaya da al'ummar mu baki ɗaya, Allah ka shirye mu baki ɗaya, ka taimake mu waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Ubangiji, wannan shari, musiba kala kala, kashe mutane da kama mutane da abubuwa marasa kyau da kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da wahalar rayuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tausaya mana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.